Da zan karanta, bayanin zagarin ilmi na al-Imam Az-Zahabi, kamar da na faɗa, wanda ya masa tahqiqi shine Muhammad ibn Abdullahi Ahmad Abul Fadl al-Qunawi, wanda yana ɗaya daga cikin malaman Izala. Ya faɗi maganganu akan Ibn Taymiyyah. Bari in kawo wani guri daga ciki. A ciki a wannan littafin, a shafi na 86 zuwa na 87, ga abin da yake cewa bayan yana magana akan malamai masana ɓangaren masana usuluddin, sai yake cewa fa in bara'ata fil usuli wa tawabi'aha. Yake cewa ya kai malamin usul, duk yadda kake ganin ka kware a cikin ilimin usuluddin da waɗanda ilimin da suke tabi'ai suke bibiyar wannan ilimin, wanda sai da su ake samu a isar ga wannan ilimin, ce minal mantiki, kamar ɓangaren mantiki, wal hikimati, da hikima, wa ara'il awail, da ra'ayoyin magabata, wa maharatul uqul, da kwarewa ta masu hankula. Yace wa atasamta ma zalika bil kitabi was sunnati, tare da haka kai kuma ruku da Qur'ani da sunna, wa usulul salafi, da asalin da magabata suka yi riko da shi. Walau faqta bainal aqli wan naqli, ka zo ka hada hankali da ilimi. Sai ce, kana ji na, sarki zaki?
Muna jin ka, muna jin ka.
Sai ce fa ma azunnuka tablugu fi zalika rutbata shaykh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah. Yace duk yadda ka kai a wannan ɓangaren, ba na zaton darajar ilimin ka ya kai matsayin Shehul Islami Ibn Taymiyyah. Duk da shi bai ce masa Shehul Islam ba, abin da ya ce masa Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah. Sai ya ce rahimahullahu ta'ala, ya ce Allah ya rahamshi da Ibn Taymiyyah. Sai ce wa qarra ra'aita ma ala ilayhi amru. Sai ce amma duk da wannan tarin ilimin da yake da tarin fahimtar da yake, ya ce kaga yadda al'amarin shi kuma da ƙarshe, min al-izamat al-batila, ta hanyar da hanyar yi wa mutane ilzami na ƙarya, mataccen ilzami da ya yi wa mutane, wal hajam alaihi, yadda kuma aka yi hujumi mummuna. Sai ce wa kana qabla zalika ala tariqi salafi, kafin da yana kan hanyar magabata na ƙwarai. Sun masara ba da zalika ala alwa, amma daga baya sai ya koma launi launi, wata rana wata rana wata rana wata rana wata. Yace to bari ka ji matsayin Ibn Taymiyyah in ji Shamsuddin Zahabi a wurin mutane kashi uku. Sai ce fa inda jama'atin min ulama, sai ce har ta kai malamai, taron malamai gaba ɗaya a wurin su. Barka ji wa Ibn Taymiyyah. Yace a wurin su huwa Dajjal, Dajjal Ibn Taymiyyah. Afaqun makaryaci ne, kafirin kuma kafiri ne. Almajirin shi ya ce haka malaman karni suka ittifaqi, suka ijma'i akan cewa Ibn Taymiyyah dajjali ne, kafiri ne, makaryaci. In ji almajirin shi da ɗaukar karatu a wurin shi ne Shamsuddin Zahabi. Sai ce, kana ji ko? Sai ce wa inda akharina min uqala'il afadil, ya ce a wurin waɗansu ba'arin malaman waɗanda su kuma suna haɗa abinsu da hankali, sai ce huwa mubtadi'un, mutum ne dan bid'a, fadilun, mai cika baki, bari'un, kwararre, yana da ilimin shi kam, amma akwai cika baki kuma dan bid'a ne. Sai ce wa inda akhari, sai ce amma wurin wasu mutane daban, huwa muslimul amri, shine mutumin da lamarin shi ya koma duhu, maksufin, wanda aka shafe wa haske. Sai ce wa inda awami ashabi, to zaka ji ya ce a wurin gama garin abokan shi, almajiran shi, to shine hami hauzati din, shine mai tsaron addini, wa hamil rayatul islam, shine mai rikon tuta addini, wa hami sunnati nabawiyya, shine mai taimako, mai tsari sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaji matsayin Ibnu Taymiyyah a wurin malamai: dajjali, kafiri, makaryaci. A wurin ukala, dan bid'a mai cika baki, amma fa yana da ilimin shi, su sun yarda da ilimin. Sannan a wurin amawa, gama gari, shine suke ce masa wai mai taimakon addini, mai taimakon sunna.